أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin haƙori. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Shi mafarkin haƙori yana nuni akan mutanen gidan mai mafarkin. Idan mutum mafarkin haƙora na sama suna nuni akan mutanen gidanku mazaje. Mafarkin haƙora kuma na ƙasa shi kuma yana nuni akan mataye ne. Shi kuma mafarkin haƙori na can ƙarke yana nuni akan shugaban gida. Na tsakiya kuma suna nuni akan uba, na tsakiya na dama. Na tsakiya na hagu kuma suna nuni akan uwa. Idan kuma ba uwa ba uba, to suna nuni akan ‘yan uwa ko ‘ya'yaye. Idan su ma ba su, to suna nuni akan wasu abokai shaƙiƙai. Sannan mutumin da ya mafarki haƙorin shi yana motsi, wannan malamai suna mishi tawili da rashin lafiya. Idan mutum ya yi mafarki kuma haƙoran sun faɗi ko sun tozarta, wannan yana nuni akan mutuwa ne ko kuma zai faku, fakuwa wanda ba zai dawo gida ba. Idan kuma sai a mafarkin sai ya samu haƙorin bayan ya neme shi ya rasa, to wannan yana nuni akan zai dawo. Idan kuma sai ga ya ci abinci da haƙorin, wannan yana nuni akan wani bala'i ne da zai same shi. Sannan mutumin da ya mafarki haƙorin shi na wari, wannan yana nuni akan mummunan yabo ne ga ma'abota gidansa, mutanen gidansa. Sannan mutumin da ya mafarki haƙorin shi sun yi fari ko kuma sun yi tsawo ko kuma sun yi kyau, wannan yana nuni akan ƙaruwa ne na ƙarfi da samun dukiya, sannan da ƙaruwan alfarma ga mutanen gidansa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa kaman ya yanke haƙorinsa, wannan yana nuni akan mutum ne shi mai yanke zumunta ko kuma yana ciyar da dukiyansa akan tilasta. Idan mutum ya yi mafarki sai ya ga cewa kaman gashi ya yi jifa da haƙoransa amma da harshensa, to wannan yana nuni akan al'amuransa za su lalace, al'amuran mutanen gidan shi za su lalace akan wata magana da zai yi. Sannan mutumin da ya mafarki cewa kaman haƙoransa na azurfa ne, idan ya kasance mai wannan mafarkin ma'abocin ilimi ne, to mafarki ne mai kyau. Idan kuma ba ma'abocin ilimi ba ne, to mafarkin ba mafarki ba ne mai kyau. Domin mafarkin yana nuni a gurin wani mutumin da ba mai ilimi ba ne Akan rashin lafiya da shi da mutanen gidansa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa kamar haƙoransa gashi sun zamo na azurfa, wannan mafarki nashi yana nuni akan burkushi a dukiya. Idan kuma mutum sai ya mafarki cewa haƙoran shi sun zamo na kaskon ƙarau ko na zartake, to wannan mafarki nashi yana nuni akan mutuwa ne. Sannan idan mutum ya yi mafarki haƙoransa na gaba sun faɗi sai ga wasu sun tsiro daban, to wannan yana nuni akan jirkitan al'amuransa ne, sannan kuma zai zo ya kyautata shi. Sannan wasu malaman sun ce mutumin da ya mafarki cewa haƙorin shi na sama sun faɗo a hannunsa, to wannan yana nuni akan wata dukiya ne zai samu. Idan kuma duk sai ga haƙorin sun faɗo a ƙirjinsa, to wannan yana nuni akan wani ɗa ne zai samu, saboda zancen Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa wa yukallimun nasu fil mahadi. Malam ya ce abin da ake nufi wai ƙirji. Idan mutum ya yi mafarki sai ya gansu sun faɗo a ƙasa, wannan yana nuni akan mutuwa ne. Wasu malaman sun ce kuma mutumin da ya mafarki haƙoransa gabaki ɗaya sun faɗi, gashi ya riƙe su a hannunsa ko kuma a ƙirjinsa, wannan yana nuni akan zai yi rayuwa mai tsawo har sai haƙoransa sun faɗi. Sannan mutanen gidansa za su yawaita. Sannan mutumin da ya mafarki cewa kamar haƙoransa gabaki ɗaya sun faɗi, sannan ga ganin shi ya gushe, to wannan yana nuni akan mutanen gidansa za su riga shi mutuwa. Sannan wannan yana nuni ma akan mutuwan wani ma'abocin shekaru a cikin mutane. Wasu malaman suka ce mutumin da ya mafarki haƙorin shi ya karye, wannan yana nuni akan zai biya bashinsa kaɗan kaɗan. Sannan idan ya ga haƙoran sun faɗi amma ba ciwo, to shi ma wannan yana nuni akan wani aiki ne ɓatacce. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.